Kamar masu wannan harkar ta TikTok, wani in aka ba shi labari shekara 5 kawai da ta gabata ko 10 cewa a cikin al'ummar musulmi za a samu 'yar musulmi, 'ya ta musulmi, ta ɓuya a ɗaki, ta ɗau tsiraicinta, ta ɗora wa duniya, mutum biliyan nawa su ga wannan abu, kuma ba zai gogu ba har abada, har ƙiyama, in dai ba wata mu'ujiza da za ta zo daga Ubangiji Allah ya destroying komai na duniya, shine wannan abin zai ɓata. Amma duk abin da ka aika ɗin nan ko ka sa a cloud ɗin nan fa yana nan, you can delete it from your phone, amma kuma ba za a yi deleting a can inda source ɗin yake ba. To ko dan wannan a ce a gitto maka shi wata rana, a nuno maka a waya cewa an san me kake yi, ko dan wannan ai ka gudu, ba za ka aikata. To ballantana a ce mutum sha'awa yake wai a gani. Amma in ka zo ka ɗauko hoton wani a lokacin da wani malami yake faɗakarwa akan wani abu, to kamar ka ce malamin ya gaya maka ne da shi wannan yake. Wannan kuma babu hanyar haɗa faɗa irin wannan abu. Kuma ya kamata malamai su fara ɗaukar matakin neman irin wannan masu kaza TV, kaza TV ɗin, a shigar da mutum kotu, sannan a ɗau mataki a kansa. In ba haka ba su daina wannan abu. Amma dai a ƙauyanci irin namu, a faɗakar da mutane, tunda ba a kaiwa kotun, a ji tsoron Allah a daina wannan abu. Yawwa, in ba haka ba za a fara zuwa kotu. Ya kamata a kiyaye. Ku bar mutum ya wa'azinsa. Kai ma in kana so ka yi wa'azin akan wannan, kai ma ka sa kyamarar ka kai naka wa'azin, sai ka tura, an san da shi kake. Amma mutumin da yake ilmantarwa, ko musamman wanda baya faɗin sunan kowa, karatunsa kawai yake yi, a yi amfani da karatun a sa hoton wani, to wannan cin amana ne, kuma ba mu yafe ba in aka yi. Ya kamata mutum ya tuba ya daina wannan abu. A wannan kuma wurin ina so in, tunda na zo gabar, zan amfani da damar faɗakar da waɗanda suke harkar social media. Don Allah, in an yi wata magana, ku daina sa hoton mutane don a riƙa nuna da su ake magana. Na taɓa wannan bayanin bara, ina nanata shi. Ban yadda ba don na faɗi wata magana sai wani ya je jero hotunan mutane don a fahimci da su nake. Wannan abun wallahi bai halatta ba. In kana yi ne don ka yaɗa abu, to ka tsuke shi kuma ka buɗe ƙofar tuhuma a cikinsa. Wa'azi ana yin sa ne don kowa ya amfana, kowa ya amfana. Amma in ka zo ka ɗauko hoton wani a lokacin da wani malami yake faɗakarwa akan wani abu, to kamar ka ce malamin ya gaya maka ne da shi wannan yake. Wannan kuma babu hanyar haɗa faɗa irin wannan abu. Kuma ya kamata malamai su fara ɗaukar matakin neman irin wannan masu kaza TV, kaza TV ɗin, a shigar da mutum kotu, sannan a ɗau mataki a kansa. In ba haka ba su daina wannan abu. Amma dai a ƙauyanci irin namu, a faɗakar da mutane, tunda ba a kaiwa kotun, a ji tsoron Allah a daina wannan abu. Yawwa, in ba haka ba za a fara zuwa kotu. Ya kamata a kiyaye. Ku bar mutum ya wa'azinsa. Kai ma in kana so ka yi wa'azin akan wannan, kai ma ka sa kyamarar ka kai naka wa'azin, sai ka tura, an san da shi kake. Amma mutumin da yake ilmantarwa, ko musamman wanda baya faɗin sunan kowa, karatunsa kawai yake yi, a yi amfani da karatun a sa hoton wani, to wannan cin amana ne, kuma ba mu yafe ba in aka yi. Ya kamata mutum ya tuba ya daina wannan abu. Ba mu ce aikinka ne sai ka ɗau karatun ka yaɗa ba, ba ruwan ba ma maso ka yaɗa, in dai irin wannan yaɗawa za ba ma sha'awa. Mu ba neman subscribers muke, muna fata Allah ya ba mu lada akan abin da muka yi na faɗakarwa. Adadin masu kallo ko ba ruwan mu, in mutum ɗaya ne za mu faɗa, in iya unguwan nan aka ji ya isa, in muka samu ladan mu alhamdulillah. Da ka ba ma buƙatar yaɗawarka, in dai za ka yi irin wannan abun to ba a yafe ba. Allah ya tsare. Ba faɗa ba ne, ba zafi ba ne, amma shiga haƙƙin mutane ne wanda dole a faɗakar da kai. In baka san sakamakon irin waɗannan abubuwan ba, to haƙiƙa za ka jawo kanka wata rana abin da baka da kariya a kansa. Kuma wannan abin faɗa nawa ya haɗa? Ya haɗa da yawa. Yawwa, da haka yan uwa, da Allah duk wanda ya ga irin wannan, ku riƙa magana da su a dakatar da su, tunda ai akwai address ɗinsu. Kowa ya aika wani abu za a iya gani, a kira shi a yi masa magana ta sirri kai da shi: dan Allah, wannan abun an yi umarnin a daina shi, kar ka sake sa hoton wani saboda ka ɗauko wa'azin wani dan kana so a yi tsammanin da wanan ake. Wannan abun haramun ne, haramun ne, haramun ne. Allah ya tsare. Ina horon mu ya ƴan uwana, mu zama masu yaƙini da samuwar Allah, mu zama masu yaƙini da kuma ittila'in Allah akan abin da muke, cewa Allah ya san me muke yi, kuma mu tuba, mu gyara halayenmu, mu nemi ya yafe mana. Wallahi da muna ɗaukar wa'azi irin wannan, da an gyaru. A ce kowa a duk lokacin da zai abu ya tsaya kyam, ya yi tsan da zuciyarsa, ya tuno shin Allah ya yarda da wannan abun ko bai yarda da shi, Allah ya amince da wannan ko bai amince. In bai amince ba, ka samu yaƙini a zuciyarka cewa yana fa ganinka, to dan Allah ka ji kunya samna, kar ka aikata. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tsawa akan Almujahirin, su wane ne almujahirin? Da ya ce kullu ummati mu'afa illa almujahirin, al'umma ta dukkaninsu Allah zai tsare su, shine mu'afa, Allah zai tsare su, suna cikin kiyayewar Allah, kuma akwai ƙofa ta su tuba su dawo kan hanya. Sai ce illal mujahirin, banda masu bayyanawa, wanda baya jin komai ma. Yanzu kun ga fa muna zancen waɗanda suke tsoron bayyanawa ne, suke ɓuya, suke laifi. Ku ga ƙarfin wa'azin da Allah ya. To ina ga wanda kuma ba sa tsoron mutanen ma, ba su damu a gani ba, wasu ma so suke a gani. Wani a ɗakin ma zai yi abinsa shi kaɗai kuma ya sa duniya ta gani, kamar masu wannan harkar ta TikTok. Wani in aka ba shi labari shekara 5 kawai da ta gabata ko 10 cewa a cikin al'ummar musulmi za a samu 'yar musulmi, 'ya ta musulmi, ta ɓuya a ɗaki, ta ɗau tsiraicinta, ta ɗora wa duniya, mutum biliyan nawa su ga wannan abu, kuma ba zai gogu ba har abada, har ƙiyama, in dai ba wata mu'ujiza da za ta zo daga Ubangiji, Allah ya destroying komai na duniya, shine wannan abin zai ɓata. Amma duk abin da ka aika ɗin nan ko ka sa a cloud ɗin nan fa yana nan, you can delete it from your phone, amma kuma ba za a yi deleting a can inda source ɗin yake ba. To ko dan wannan a ce a gitto maka shi wata rana, a nuno maka a waya cewa an san me kake yi, ko dan wannan ai ka gudu, ba za ka aikata ba. To ballantana a ce mutum sha'awa yake wai a gani. Wani in ka ce masa shekara 5 da suka gabata za a ga saurayi a Birnin Kudu ya riƙe suna hannu da hannu cikin da shi da wata, sawa'un bai damu ba, an san ba matarsa ba ce ko matarsa, wani zai ce maka wallahi wannan ba zai yiwu ba. Amma yanzu fa muna sakaci da alaƙa tsakanin maza da mata ɗin nan, mun ɗauka wani abu ne mai sauƙi saboda an samu hanyar haɗuwa ta waya, za a faɗi abin da ake tsammanin har abada wai ba wanda zai sani, alhali kuwa ko a duniyar za a iya sani. To mutum a ce bai ma damu ba, ba ruwansa, ya aikata da kansa, ya nuna, har ma yana jin zafi in an yi wa'azi a kansa, wai sai a nuno hotonsa gashi nan da bidiyo yana kallon wai ana magana a kansa. Eh ɗin ku yi sai mun ci gaba, ko ba haka kuke gani ba? Allahu akbar. Kai ka ɗauka kai ne ɗan sandan a madadin Ubangiji. Wallahi ba ruwan kowa da kai. Go and do what you think you can do. Ka je kai tai. Mutuwa ce akwai, haɗuwa da Allah tabbas, babu inda mutum zai iya ɓuya. In ganinka wanda ya dame ka shine malami mai wa'azi, malami tunda dai ba sunanka ya kira ba, ka bar shi in yi wa'azinsa ya samu ladansa. In ba dan Allah ya ma, Allah ba zai ba shi ladan ba. Amma kai ɗin ka gane cewa tausayinka ake so ake ka daina. Ina horon mu ya ƴan uwana, mu zama masu yaƙini da samuwar Allah, mu zama masu yaƙini da kuma ittila'in Allah akan abin da muke, cewa Allah ya san me muke yi, kuma mu tuba, mu gyara halayenmu, mu nemi ya yafe mana. Wallahi da muna ɗaukar wa'azi irin wannan da an gyaru. A ce kowa a duk lokacin da zai abu ya tsaya kyam, ya yi tsan da zuciyarsa, ya tuno shin Allah ya yarda da wannan abun ko bai yarda da shi.